Kana son editing amma CapCut Premium shina baka wahalar samu, share shi. Bari maganar CapCut. A cikin wannan bidiyo zan nuna ma wani application wanda ya sha ƙarfin CapCut wajen editing duk wani bidiyo, kuma za ka yi amfani da shi wajen editing duk wani bidiyo da kake son buƙata cikin sauƙi. Ya sha ƙarfin CapCut, kuma wannan shi na da sauƙi fiye da CapCut, kuma wannan a free ne. Idan kana buƙata, ka biyo ni har ƙarshe domin in nuna ma shi. Mu shiga ta domin in nuna ma shi. Kada ka manta like, share domin 'yan uwa da su amfana da shi sosai. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kada ka manta, idan kai sabo ne a cikin wannan tasha tamu, kada ka manta da like da subscribe da yaɗa wannan bidiyo domin 'yan uwa da su amfana da shi. A cikin wannan bidiyo na taho muku da wani application wanda ya sha ƙarfin CapCut wajen editing, wajen yin sauƙin editing. Kuma duk wani template nashi ciki ne duka a free nan. Ba wai dole ba ne sai ka buƙaci template wajen gyara bidiyo ba, ko kuma ka buƙaci template na CapCut Premium ba. A cikin wannan application duk za ka yi amfani da su ba tare da ka biya ko sisi ba. Kada ka manta ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyo domin in nuna ma shi, in nuna ma kuma yadda za ka yi ka fara amfani da shi cikin sauƙi. Da farko shine wannan application, idan kana buƙata ta, dole sai ka shiga cikin Telegram. Idan ka shiga cikin Telegram, ka shigo cikin channel ɗinmu, ka rubuta, za ka same shi, shi na nan na ajiye. Idan ka shigo, duk wani application za ka iya samu ne, in dai mod application ne, za ka iya samu ne a free na a cikin channel ɗinmu ta Telegram. Bayan ka install ɗi ne nan, gashi nan. Bayan ka ƙara install ɗi ne, gashi nan ya faɗo sama fuska ta, sama fuskar waya ta, gashi nan shine Kawai Cut, gashi nan, sai ka danna shi nan kamar haka. Bayan ka danna shi nan kamar haka wajen ka danna wajen Kawai Cut, idan ka bincika nan sama da sun ka dubo nan Altol, ga su nan Altol free. Saboda ke duk wani abu da a cikin wannan application ɗin ba kamar irin duk irin na CapCut ne, amma za ka yi amfani da su a free ba tare da ka biya ko sisi ba. Idan kana son fara kenan, sai ka shiga kamar duk irin CapCut ne. Idan ka saba amfani da CapCut wajen editing ko kuma wajen ƙirƙirar duk wani bidiyo, gashi nan duk kana fara. Bari mu ɗauko wani bidiyo namu domin mu fara gwadawa mu gani yadda lamarin shi ke. Gashi nan. Bari mu gwada da wannan. Gashi nan. Sai mu danna download. Sai mu danna nan. Bayan mun gwada duka ko kuma mun ɗauko bidiyon ɗin mun ka, zai nuna mana wani fari wajen fara editing na bidiyo. Idan kana buƙatar wannan editing ko kuma ya tashi da wani salo na wajen animation ne, wannan cikin sauƙi duk za ka yi amfani da shi, kuma wannan ba tare da ka biya ko sisi ba. Kamar irin wannan animation, wannan za ka gani ko CapCut shi na shi, amma wannan free. Idan ka buƙata kuma za ka iya fidda shi, sannan ka zaka nan ga su inda an gwado 3D, 3D field. Gashi nan inda in ka shige su za su gwado ma wasu irin abubuwa sosai wanda na wajen editing na bidiyo wanda CapCut ma bai sako su ba. Kuma wannan duk a free ne za ka yi amfani da shi wajen editing bidiyon ɗinka. Gashi nan duka wajen jika da suke, kuma duk wannan free ne za ka yi amfani da su ba tare da ka biya ko sisi ba. Kada ka manta, idan ka shiga cikin wannan application za ka ga abubuwa da wannan ma kai baka saba ganin su ba. Kuma duk wajen editing bidiyo ne. Duk wani abu da ka sani za ka yi amfani da shi a cikin wannan application, kuma a free ne. Idan kana son duk ɗeba wani buri ko kuma ɗeba wata ƙara bidiyo, idan kana son kana iya ragewa, kuma idan kana son kana iya ƙarawa. Idan kana so nan kuma wajen yin bidiyo da voice ko kuma wajen fara ko kuma wajen wani recording na bidiyo, duk nan ga su, duk za ka iya sami, duk za ka iya fara su duka, kuma wannan cikin sauƙi ne yake. Kada ka manta, komai a cikin sauƙi ne fiye da CapCut. Kada ka manta da wannan bidiyo ya burge ka, kada ka manta da yaɗa shi domin 'yan uwa da su amfana da shi sosai. Kada ka manta, idan kuma akwai wani application da kake buƙata, kawai kai min comment ka faɗa min sunan application da kake buƙata. Wanda mod application ne, zan ƙoƙari yadda zan samo muku shi, yadda za ka fara amfani da shi cikin sauƙi. Mun gode. Ku yaɗa wannan bidiyo domin 'yan uwa da su amfana da shi sosai.